Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku ta comment section. Sai ku yi mana liking, ku yi mana subscribe, haɗi da sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa muku gwiwa. Ni ce da taku a koda yaushe, Shamsiya Salihu Sharif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya, babi na 24. Mai sauraro, idan baka manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Magajiya tana cewa, gaskiya yau 'yan wuta sun mana tsiya, yau gani nan gani nan ne dai saboda zafi. Na rasa inda zan sa kaina fa. Zaman wainar safe ma wallahi Rabi na ba yi min ban yi ba. Habiba ce ta kalle ta ta ce mata, ya yi kyau hajiya ta. Ake daman kalar Abuja ce. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ke, rufe min baki, ni da Abuja har abada. Ke biki san wai kwanaki bai ya faru da mu ba ne? Habiba ce ta kalle ta kana ta ce mata, ke wallahi matsoraciya ce, daga tsautsayi ya same ku sai ki ce ba za ki ƙara zuwa Abuja ba? Habiba, ni na ga tashin hankali, kin ga shegen mutumin nan mai kama da kwara? Wallahi na mai Allah ya isa tafi cikin kwando. Mata nawa ne yan kidnapping suka sace? Al'umma nawa ne aka kona musu gari aka koro su? Ina ji ina gani aka kashe mahaifina. Da hannuwana na binne shi, haka muka gudu, amma a hanya 'yan Boko Haram suka tsare mu. Ke, kawo fa da kika gani yana da ɗa sa'an Ismail, a gabansa aka kashe shi. Suka ba wa karnukan farautar su namansa suka cinye suka bar kashin. Kuka ta fashe da shi ta ci gaba da cewa, wani a cikinsu ya ce yana so na zai aure ni, babu yanda na iya, haka muka amince. Amma da yake Ubangiji yana ji yana gani ya kuɓutar da mu daga hannunsu. Haka muka kama hanya, a hanya muka rasa ummana. Babu yanda muka iya, ni da kawu da uwani da Ismaila muka yi Kano, ba mu da kowa. Kawu da kike gani Habiba, har bara sai da yayi a bakin titi ya sama mana abincin da za mu ci. Da wannan hannun nawa har aiki ne a Sabon Gari wajen 'yan giya domin neman halak. Daga baya ne na gane illar hakan na daina. Muna kwana a wani kango, mai kwangon ya tashe mu da 'yan kuɗin da muke samu muka kama haya muka biya rabi. Sauran kuma na fara sana'ar sai da abinci, ke wallahi na ga rayuwa. Wasu mutanen ba kuɗin da za su taimake ka ne ba su da shi ba, a'a, sai sun kwanta da mace sannan za su iya taimakonta. Saboda haka na tsani maza, ba su da buri sai na kansu, ba su da wata buƙata sai tasu. Amma da yake shi mara imani ne, haka ya kama mu akan yan kidnapping sun sace mai security ɗin gida. Sannan matarsa ta ji rauni. Su ba a je an kama su ba, shine mu da muka siya waya aka kama mu. Babu irin azabtar da ni ɗin da bai sa an yi ba wai don ya ji dukkan wasu bayanai. Saboda na riga na mai kama da 'yar iska. Ke wallahi tun kafin haka ta faru dama can ni na tsani mutumin nan. Duk marasa imani ne a Abuja. Habiba ce ta zara taguminta kana ta kalle ta ta ce mata, haba Falmata. Ki dinga yafiya mana, ke haƙuri, insha Allah komai ya kusan wucewa da yardar Allah. Allah ya ji kan Abba. Falmata ce ta ce amin tana share hawayenta, ‘yar fira suka taɓa kana ta ɗauko 5,000 ta miƙa wa Habiba. Ƙin amsa Habiban ta sai da ta ajiye mata kana ta ce mata, wallahi ba zan amsa ba. Falmata ce ta kuma ce mata, wannan naki ne, kayansa yana tafa insha Allahu. Dariya Habiba ta ce mata, ba kya gajiya ko? To mun gode, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya Allah. Ga fa maganin naki baki ɗauka ba. Kallon robobin da Habiba ta ɗauko mata ta yi kusan guda biyar ta ce mata, ni wallahi dan kin matsa ne, amma me zan yi da wannan? Mama ce ta shigo tana cewa, ai kuwa ba ƙaramin amfani suke ba. Gari gari na ce a kawo mun komai bibbiyu saboda ke da ita. Kin ga wancan ki tafasa da jarkanwa, wancan kuma jikawa zaki da kanumfari kina sha. Wannan kuma a haɗe yake, sha ki ji har da dabino da zuma sai kwakwa da madara. Cokali ɗaya duk safiya ake sha. Shi kuma wannan tsarki zaki dinga yi, duk gashi nan dai kowanne da rubutun yadda zaki amfani da su. Da sauri Falmata ta amsa ta buɗe ta sha sosai ta ji daɗinsa ta ce mata, ni wallahi ma da ma dukkan shi shi kika bani. Dariya Umma ta kana ta ce mata, uwar shan zaƙi, to kadda ki shanye, magani ne. Godiya ta yi musu ta zuba a leda ta yi musu sallama. Kai tsaye gida ta nufa, kawu ta tarar a ƙofar gida yana alwalan magariba. Domin an kusan kiran sallar magariba. Wuce shi ta shiga cikin gidan su Saudat mai idon cin naira ta gani har sun fara zuwa gidan. Ajiye kayan hannunta Falmata ta kana ta cire mayafinta tana cewa, yau a gari in ji baki bako? Ke dai bari Magajiya, baki ga na yi baki ba? Sai a lokacin Magajiya ta kalle ta ta ga yanda yanayin nata yake ta ce mata, wallahi sai yanzu na lura, menene ya faru da ke? Saudat mai idon cin naira ce ta ce, Ciki na zubar ya tusa ni a gaba, ke wallahi na ci azaba. Na dinga bleeding har wajen harkar ma ya so lalacewa. Sai na koma Adamawa garin ma aka yi min magani. Yan iskan nan kowa na kira shi da ƙyar ke ɗaukar wayata. Wasu ma kan ba sa ɗauka saboda kowa yana tsoron kar a ce cikinsa ne. Gyara tsayuwar ta Magajiya ta kana ta ce mata, to yanzu fa Ubangiji ishara ya nuna miki, dama kin yi zaman ki a garin ku kin yi auren ki, abin da ya fi miki kenan. Wannan rayuwar da kika zaɓar wa kanki ba mai ɓullewa ba ce.
Kin gani nan babu irin iftila'in da ban haɗu da shi ba. Amma haka na kare mai mutuncin kaina saboda Ubangiji na da kuma alƙawarin da na yi wa mahaifina, duk rintsi duk wuya ba zan salwantar da mutuncina ba. A kullum addu'a nake yi Allah ya tsare min mutuncina da imanina. Wallahi ban ji daɗi da kika dawo ba. Saudat mai idon cin naira ce ta kalle ta kana ta ce mata, magajiya kenan. Wallahi dole ce ta sa ni tahowa, ba zan iya zaman ƙauye ba. Sannan kin ga dole na dawo na nemi na magani. Yanzu ba cikin jikina bai fita ba, shine babbar damuwa ta ma. Wallahi akwai wani ƙwararren likita a Sabon Gari ya iya, gurinsa za ni gobe. Zama magajiya ta akan kujera kana ta kalle ta ta ce mata, idan fa Ubangiji ya nufa duk abin da zaki ko wallahi cikin jikinki sai ya zo duniya. Babu yanda zaki, wallahi ko ina zaki ba zai fita ba, don haka ki haƙuri ki zuba wa sarautar Allah ido. Allah kawai ya miki mai kyau. Ba dole gaban ki ya lalace ba, kar fa ki manta ke ɗin gida biyu ce, ki da mace ki da namiji. Wallahi Saudat, kafin Ubangiji ya ɗauki rayuwarki ki nutsu ki koma ga Allah. Ke ma dai kina wahalar da yawun bakin ki. In za ki tafi ki tafi ki yi abin da ke gaban ki, waye ce miki karuwa na jin nasiha? Musamman ma wacce ta tsufa a harkar, sai dai in an daina yayinta ta koma sai da goro da taba. Dan asharalle ya faɗa yana naɗa tabarsa. Tashi magajiya tai tana cewa, wallahi ba zan lamunta ba. Ya za ka dinga busa min wiwi makota su ji su dinga yawo da ni? Na nawa kuma? Na ce na nawa kuma? Ai ke bai gidan yan iska haka suka ganki suka ƙyale ki. Ina ne ba a zuwa a faɗi halin gidanki? Ina cewa yanzu kuna hannun yan hisba. Kiran sallah aka kirawo, dole ta tafi ta barsa. Idan ta idar da sallah ta wanke shi da soso da sabulu tas. Bambun ruwa ta buɗe ta zuba ruwa a buta ta shiga bayi. Bayan ta fito ta yi alwala, kallon su tana cewa, ba ku ji ana kiran sallah ba ne? Busa tabar wiwi ɗan asharar layai ya cire, hayaƙi ya shiga fitowa daga bakinsa ya ce, ba mu da kunne ba mu ji ba. Shiga ɗaki ta yi ta tada sallah, bayan ta idar ta soma fito da kulolin abincinta, sannan ta haɗa wutar wainar fulawa ta fara soyawa. Da yake yau Juma'a ce babu makaranta, su Rabi ne suka shigo, nan fa muhawara ta ɓalle, an daɗe ba a ga juna ba. NNDC Quarters. Wata uwar buɗa Hajiya ta saki tana cewa, Allah ya nufa Sardauna zai ƙara aure. Ai wallahi aure ne ya kamace shi. Tunda nake ban taɓa ganin mace irin Aisha ba. Ubangiji ya baki mijin ƙera sa'a amma ki yi watsi da damar ki? Da sauri Hajiya Jamila ta ɗago kanta ta ce, Hajiya, kuma ‘yar ina ce? Hajiya ce ta washe baki kana ta ce mata, wallahi ‘yar garin da ake saka bama bamai ce. Kama haɓa Hajiya Jamila ta tana cewa, ikon Allah. Haɗare Hajiya ta kana ta ce, to wallahi bar garin ina cikin farin ciki. Ke ma yanzu yanzu nan sai na saka Ahmad ya ƙara aure na ga ta tsiya. Kuma amarya zama daram. Sai dai ke ki fita ki bar mata ta haifa haifanta. Kwai ɗaya fa kawai kika haifa mana. Amma ni kam Jamila, dangin ku ba sa haihuwa? Ko kuma ke ce da kika samu ɗaɗaya kika fita zakka a cikin su? Ko da yake ai ita Izzatu ma ba ta da rabon haihuwa a duniya. Hajiya Jamila ce ta gyara zaman ta kana ta ce mata, a'a, mu 15 mahaifiyarmu ta haifa. A gaishe ta, ki ce ita akuya ce sarkin haihuwa. Hajiya ta faɗa tana zuƙurar naman kazarta. Yau da yake Juma'a ne kowa na gidan yana nan. Shi ya saka ma suka zaɓi kai kuɗin Asif yau. To babban dining ne wanda yake ɗaukar su dukkansu, hakan sun yi ne saboda ƙarfafa zumunci. A ci abinci tare, a yi fira tare har matan nasu. Anti Amina ce da bata ƙasar ita kaɗai ce bata gurin, amma har Anti Sakina ma tana nan da 'ya'yanta. Cikin ƙasa da murya Anti Sakina ta ce, Haba Hajiya, wannan fa bai dace ba. Wallahi shi yasa mu ma muka kasa zaman lafiya da dangin mijinmu. Abin da kake yi wa ɗan wani wallahi sai an yi wa naka. Surkanki sun zama tamkar kishiyoyinki? Haba Hajiya, dan Allah ki daina. Cikin ɗaga murya Hajiya ta ce, shikenan, ashe daman zan ga wannan zamanin da ya take faɗan aibin mahaifiyarta? Sannan ki Sakina, to wallahi tattara ina ki ina ki koma gidan mijinki. Kar zuciyata ta kwashe ni na zubar miki da haƙoran gaba. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, ke kuma Sakina ki bata haƙuri. Cewar Alhaji Kabir mahaifin Asif. Haƙuri Anti Sakina ta bawa Hajiya, Hajiyan banza ta yi mata bata amsa ba. Ran Hajiya Jamila ne yayi fari tas. Ƙoshi Umma ta miƙe da sauri, Hajiya ta ce mata, uwata ba dai kin ƙoshi ba. Murmushi Umma ta ce mata, eh wallahi Hajiya. In ma munafunci ne saka ki cin kaɗan ɗin ke zai ƙarewa. Hajiya ta faɗa tana ci gaba da zuge naman kazarta. Jidda ce ta ce, Hajiya, ni ma na ƙoshi. Banza Hajiya ta yi wa Jidda, Jidda ce ta ƙara cewa, Hajiya na fa ƙoshi. A fusace Hajiya ta ce mata, riƙe miki ƙafa nai? Kaji ƴar kundin uba. Rike miki ƙafa nai? Hamza, kai mun tsakani da yarinyar nan, wallahi abin nata yana daɗa yawa. Ke Jidda, Hajiyan sa'ar wasan ki ce, ba ta haƙuri. Hajiya ki yi haƙuri. Harara Hajiya ta zabga wa Jidda kana ta ce, ni na manta ma ban faɗa muku ba. Na haɗa wannan yarinyar Hawwa'u da Akaram. Tana gama sakandare za a yi bikinta har da na Intisar da Aiman. Baki ɗaya albarka suka saka wa abin banda Hajiya Jamila da take ta hura hanci.
Lura da ita Hajiya ta ce mata, Jamila sannu, wato ke hassada taki bata tsaya akan iya facalolinki ba har kan 'ya'yanku ko? To abin da ke zuciyarki ki fito fili ki faɗa, ɗanki dai ɗan iska ne, da 'yar wa zan haɗa shi a ce na cuci yarinya. Ya dai shiri baka kin mutum amma halin mutum kake gudu wallahi. Hajiya, ni fa wallahi ba abin da kike tunani ba ne, ƙayar kifi ce ta makale min a haƙori. Amma dan me zan yi bakin ciki tamkar mata sun ƙare a duniya? To fitsararriya, dan Allah ke Jamila ko kunya baki aji? Kai Ahmad, kana jin abin da take faɗa amma ba za ka tashi ka zubar mata da haƙora ba? Saboda an riga an shanye ka ko? Ka ma kasa motsi kwata-kwata. Cokalin hannunsa ya ajiye ya ce, Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Ai daman sai an cuce ka ake baka haƙuri, ta faɗa tana tashi. Falo ta koma ta zauna ta miƙe ƙafafuwanta ɗaya kan ɗaya tana girgiza ƙafa. Gama cin abincin kowa ya anti Sakina ce ta ɗauki a ranta ta wa Hajiya sallama ta kama hanyar gidanta. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa ya soma watsewa. Jidda kuwa ta cika tefan banda Intisar da ko a jikinta. Dan dama mami ta taka mata kafa alamar kar ta sake ta yi magana. Ko da kuwa kowa ya fita. Kallon Hajiya Jidda ta ce mata, amma dai Hajiya ke da bakinki kike cewa ya Akram mugu ne. Amma kika haɗa ni da shiga Basma ta gama sakandare, yanzu fa college za ta shiga. Banza ta mata ta ɗauki remote ta canza tasha ta ci gaba da girgiza kafa. Cikin ɗaga murya Hajiya ta ce, Laraba, Laraba, Laraba. Da sauri Laraba ta fito ta ce, Hajiya gani. Hararta Hajiya ta tana cewa, ke baki san abin da ya dace ba ko sai na faɗa miki? Ga kwanuka can tunda muka gama baki kwashe ba. Yi haƙuri Hajiya, insha Allahu ba zan ƙara ba. Hajiya shiru ta ɗauki wayarta ta shiga TikTok. Kuka Jidda ta saki tana cewa, wallahi ni dai bana son sa, Allah Hajiya kuka aura min shi mutuwa zan yi. Hajiya bata kalle ta ba ta ce mata, ki ce na tanaji likafa ne. Dan ubanki ana kai ki wata 2 yayi kaɗan kin ɗauki ciki. Duk cewa da kike ba kya son sa, Allah dai ya kai mu lokacin. Fita Jidda ta a guje tana kuka. Ɗaya ka faɗa Hajiya ta alamar kuwa a jikinta. Kiran Anta Amina ta bugu ɗaya ta ɗauka. Kiran Anta Amina ta bugu ɗaya ta ɗauka. Bata amsa sallamar ta ba ta ce mata, Amina, yau fa Hamza sun kai kuɗi, ki buga mai waya ki tambaye shi size ɗin takalminta da na underwears. Domin bana so a zo ana cewa abu yayi kaɗan ko yayi yawa. Hatta dogayen riguna kin san fa bamu siya ba, atamfa da las da shadda kawai na siya. To Hajiya, amma ina gaishe ki fa amma ko amsawa baki ba. Ba zan amsa ba, kina samun katin ne? Ke baki san Najeriya sai da economics ba? Dan ke kina Katar baki san abin da ke faruwa ba ko? Wallahi Amina ki kiyaye ni. Ce miki akai bana jin komai ne? Hajiyan bata tsaya ta ji abin da Amina ta ce ba, ta ja tsaki ta kashe wayar ta ci gaba da kallon TikTok ɗinta. Assalamu alaiki. Hajiya ɗagowa ta ce, sannin ki Basma, sai yanzu kika ga damar shigowa? Zama Basma ta tana dariya ta ce, Hajiya kenan, wala bana cin abinci da wuri ne, ashe ai Sardauna ya kai kuɗi. Da ta ɓata fuska amma da ta ji ta ambaci Sardauna sai ta washe baki ta ce, eh wallahi, tun wuri ku fito da anko a yi abin da za a yi, tunda sati 2 kawai suka saka. Zuciyar Basma ce ta karaya ta shiga wasa da zobanta ta ce, to Allah ya sanya alkhairi. Kan Hajiyar yana kan waya ta ce amin. Basma ta daɗe sannan ta tashi ta wa Hajiya sallama ta fita, jikinta duk yayi sanyi. Sakkwata birnin Shehu. Yanzu malam dan Allah ka ƙara dubawa. Ƙasa malamin ya kuma bugawa kana yayi wasu zane ya ɗago ya ce mata, abin da ya faɗa min da farko yanzu ma haka ya ƙara faɗa min. Wayyo Allah na shiga uku ni Nabila, yanzu ba yanda za a yi a janyo hankalinsa kaina? Wasu allurai ya ɗauko ya caka a wani ruwa da ke cikin ƙwarya kana ya ce kalli. Zuro kai ta gabanta ne ya faɗi ta dafa ƙirjinta tana cewa, Malam, babu abin da nake gani fa. Ƙara shafa ruwan ya kana ya ce mata, kin ga haske ko? Ba ta da bakin magana don haka ɗaga mai kai kawai ta yi. Gyara zamansa malamin ya ɗauki carbinsa ya wullar ya ce mata, da a ce mun ga ko da rabin jikinsa ne aikin zai zo mana da sauƙi, amma abin da zan faɗa miki gaskiya yana da tsari a jikinsa. Cin masa zai yi wuya. Shi kenan yanzu malam burina ba zai taɓa cika ba? Ta tambaya tana saba mayafinta a kafaɗarta. Tsaki malam ya kana ya ce mata, wai ke kam tamkar wacce ake zuba wa dusa a ƙwaƙwalwa? Tun ɗazu nake miki bayani kin ki fahimta, kin ga hanya nan fita. Mutane da dama suna jira na, ajiye min abin sadaka. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Comment, liking, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.